Wasu gomman mata mazauna Yola, fadar jihar Adamawa, daga unguwanni daban-daban, inda suka haɗa kai suka ce su fa lallai a tafiyan nan, musamman ma zaɓen gwamnoni da ke nan tafe ranar 11 ga watan Maris a shekara 2023 nan, su fa ba a yi ba su ba. Don haka sun haɗa kai sun yi taro don fahimtar da al'umma da kuma jawo hankulan al'umma akan cewar su fa suna mubaya'a ga Sanata Injiniya Aishatu Dahiru Ahmad Binani, sanata mai wakiltan Adamawa ta Tsakiya, kana kuwa 'yar takarar kujeran gwamna a jihar ta Adamawa a jam'iyyar nan ta APC. Malama Hurera ita take kasancewa shugaban matar a wannan taron. Ta bayyana wa Mai Biredi TV dalilin taron nasu kamar haka.
Ƙungiyar.
Menene aikace-aikacen wannan ƙungiya a taƙaice, ko kuma musabbabin wannan taro da kuka yi a yanzu?
Musabbabin taron da muka yi saboda zaɓe da muke tinkara nan da kwanaki ƙalilan da yake zuwa a gabanmu. To shine muka yi musabbabin taron, muka zauna mu tattauna, mu ƙara wayar ma mata kai da kuma mu ba su haƙuri game da zaɓen da ya wuce. Wasu ba su samu sun yi zaɓe ba, sun fita, an yi kururuwa, an kira mata, an taru. Wata mata ta je tun da safe ta yi ne har ƙarfe 5 bata samu ta zaɓi abin da ranta yake so ba. To shine muka kira mu ƙara ba mu mata haƙuri, mu ƙara jan hankalinsu, mu nuna musu su zo su yi wannan zaɓe, insha Allahu mu ne muke da nasara. Kuma ba mu da wata 'yar takara da muke Allah Allah tun kafin Binani ta ce za ta tsaya takarar gwamna. Dama muna sha'awa da manufofin ayyukanta nan, muna so ta zo ta tsaya mana a gwamna. To Allah Ubangiji ya amshi addu'ar mu. Yau gashi Allah ya kawo lokacin da za mu fita da kwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu fita mu nuna mata soyayya da ƙauna da take yi ma 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Shine.
Waɗannan ƙungiyoyi da kika lissafa, adadin mutane nawa ne a misali a ciki?
Akwai ƙungiya a taƙaice, ƙaramar ƙungiya ne a ciki mai mutane 50. Za ka samu akwai mai 100, 100 da wani abu, 70, 80, haka na ƙarƙashin wa'annan ƙungiya.
Kamar ita Sanata Binani da kuka mara mata baya, me ya ja hankalinku a cikin 'yan takarar gwamna Adamawa kuka zaɓe ta?
Abin da ya sa muka
Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa, kana kuwa magoyin bayan Injiniya Aishatu Dahiru Ahmad Binani, shi kuwa raddi yayi akan wasu malaman da suke sukan tsayuwar Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani a matsayinta na mace da ke takarar kujerar gwamna a jihar. Ga Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura da batunsa.
Kar mu manta lokacin da masifan cutan corona ya zo, muna da malamai, ba wanda ya fita ya wa'azi akan cewa gwamnati ta taimaka wa mutane. An kawo kuɗaɗenmu wanda aka ba da shi tallafi, a tallafa wa mazauna gida su samu abin da za su ci. Gwamnati ta cinye, malamai ba su yi magana ba. Aka kawo abinci sama da tirela 100 aka kawo don a tallafa wa mutane, malamai ba su yi magana ba. Aka zo aka koran mana 'ya'ya a makaranta sama da mutum 10,000, malamai ba su yi magana ba. Ba a biyan pension, ba a biyan gratuity. Wannan kuɗin da aka saka na minimum wage ba a biyan shi, ba a biyan leave grant. Duk abun da ya kamata a yi don a ji daɗi ba a biya. Sannan malamai ba su yi magana ba. Sannan malaman nan suna kallo Fintiri ɗauki mace a matsayin mataimakiya, ba su ce mishi abun da yi bai da kyau ba. Amma Binani ne nata bai da kyau, don ita ne za ta tsaya gwamna. A nan ne ayan Allah yake aiki. A waɗancan lokuta kaf ayan Allah ba aiki, sai a wannan. Sannan in aka ce Binani da malamai da sarakuna da ma duk wani shugabanni su fastoci za su jira ta, ta je gaban Lamido kam ta zauna kan kujera ne ko a ƙasa? A ƙasa ta zauna. Wani gaban sarki ta je ta zauna kan kujera?
Masu iya magana dai suka ce ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Awwal Bobbo, Mai Biredi TV, daga Yola.